إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, ‘yan uwana muminai, yau huɗu tamu za ta yi magana ne akan fadlil faqri wal fuqara'i, falalar talauci da talakawa, falalar talauci da talakawa. Da ƙarshe zan faɗi dalilin da ya sa na ɗauko wannan, don wani zai ce dan me malam, dan ji wani ya fara ban labari ya ce malam za ka mai da mu baya. A'a, gaba zan mai da mu ba, baya zan mai da mu ba. Falalar talauci da talakawa za mu yi. Farko dai, ya bayin Allah muminai, alfaqaru manjatun yawmal qiyama wa takhafifun lil hisabi. Aiko gaba zai kai ka ba baya ba. Talauci jama'a wato tsira ne daga dukkan masifa da bala'i ranar alkiyama, kuma wa takhafifun lil hisabi, malam yana sabbaba sauƙi wajen hisabi. In za ma hisabi zaka samu sauƙi. Faqad akhraja at-Tabarani min hadith Umm ad-Darda'i an Abi ad-Darda'i qalat: قلت له: ما لك لا تطلب ما يطلب فلان وفلان؟ قال: إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن وراءكم عقبة قعودا لا يجاوزها المسكلون، فأنا أحب أن أتخفف لتلك العقبة. صحيح الترغيب والترهيب. إمام الطبراني يا فتر daga hadisin Ummu Darda'i, ta karɓo daga mijinta Abu Darda'i. Ana ganin shine sufi na farko a cikin sabon annabi. Wannan bawan Allah ta ce, wai mai isa na ganka baka ne fafutukar neman dukiya irin da suwa ne da suwa ne duk suna fafutukar neman kuɗi? Ƙala, sai ya ce, inni sami'tu Rasulallah, na ji annabi ne sallallahu alaihi wasallama yana cewa a gabanku akwai wani dutse mai wahalar hawa. Inna wara'akum, nan yana da ma'anar gabanku, dan wara'u tana da ma'ana 10. Kalmar wara'u anan tana da ma'anar gabanku ba bayanku ba. An gane? A gabanku akwai ainihin wani dutse mai wahalar hawa, la yajuzuha, masu nauyin kaya ba za su iya tsallakewa ba. Ka gwada mana yanzu ka gani, ka ɗau kaya ka ɗora a ka, ka ɗauka a kafaɗa, ka ɗora a kafaɗa, da wanda bai ɗau komai ba, a ce za ku hau wani dutse, dutsen Goron Dutse kwaman, an gane, dutsen Dala kwaman, kawai a ce za ku hau shi, ka gani, shi nan da nan zai hau ya sauko, kai ko baka kai ba. To ranar alkiyama ba masu hawa wannan dutsen su tsallake shi sai masu sassauƙan kaya, sai wanda yake da sauƙi. Rawahul Bazzar, Bazzar ma ya fitar da shi a hadisin Abi Darda'i din. An gane, ya ce annabi ya ce inna baina aidikum, ka gani, baina aidikum, an gane, wa inna wara'akum, ka gama nan ɗaya ce, a gaban ku akwai wani dutse mai wahalar hawa irin mai sumul sumul ɗin nan, la yanju minha illa kullu muhibbin, ba wanda zai tsira akan hawa wannan dutsen sai mai sassauƙan kaya, sai wanda ya tafi da sauƙin kaya shi zai tsallake. Falala ta biya yan wana. Falihaza wali gairihi, saboda wannan falala da muka faɗa yanzu da kuma waɗansu daga cikin irin waɗannan falalar ta sauƙin kaya ɗin nan, sai sa annabi ya da'uli ibadillahi salihina, yake addu'a ga bayin Allah managarta bi qillatil malin, da Allah ya karanta musu kuɗi. Annabi ne ke duk wani bawan Allah nagari Allah ya ma addu'a, annabi ya ma addu'a da Allah ya karanta masa dukiya. Wa zalika, saboda me? Takhafifun lil hisabi, dan a samu sauƙin hisabi. Ibn Hibbana wa Tabarani sun fitar fil Kabiri, Imam Tabarani a cikin littafin sa al Kabir, min hadisi Fudalata bin Ubaidin, daga hadisin Fudala bin Ubaidin yace qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: Allahumma man amana bika wa shahida anni rasuluka fahabbib ilayhi liqa'aka wa sahila alayhi qada'aka wa aqlil lahu min ad-dunya, wa man lam yu'min bika wa yashhadu anni rasuluka fala tahbib ilayhi liqa'aka ولا تسهل عليه قضاءك وأكثر عليه من الدنيا. Shine dalili watakila da za a ga ainihin kafirai malin sun shaƙe duniyan nan yanzu duk sun fi mumini arziki.
Duk wanda ka gansu da ainihin fantamawa da wadakawa a duniya, za ga mafi yawa kafirai ne. Annabi ya ce wanda ya imani da kai ya Allah, ya shaida anni ni jakadansa ne, jakadanka ne ya Allah, ka sanya masa san haɗuwa da kai, ka sauƙaƙe mar bala'i in ka jarrabe shi da shi. Sai ya ga kawai kamar ma ba a jarrabe ya ga mumini Allah ya jarrabe shi da bala'i amma kamar ba a jikinsa ba. Wa aqalillahu min ad-dunya, kaji ba, Allah ka karanta masa samun duniya. Wanda bai imani da kai ba, bai shaida ni annabinka ne ba, Allah kar ka sanya masa son haɗuwa da kai, sai ya ji baya son haɗuwa da Allah. Haɗuwa da Allah kuma mutuwa, don sai an mutu za a haɗu da Allah. Allah kakka sauƙaƙe mara masifu da bala'i idan ka jarrabe shi. Wa akasara alaihi min ad-dunya, Allah kai wata mu duniya. To kaga wannan wai saboda sauƙin hisabin can sai yasa Allah, sai yasa annabi saboda ƙaunar da yake wa bayin Allah nagari yi mana wannan addu'ar, Allahumma ja'alna minhum. Hadisin nan gangariya ne, yana nan a cikin Sahihul Jami'i, Albani ya inganta shi da kuma Silsilatul Ahadith Sahiha. Falala ta uku ta talauci ya ku bayin Allah da talakawa. Wa kana nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wa sallama, la yakhafu alaina al-faqra walakin yakhafu alaina an tubsada ad-dunya alaina fa natanafasa fiha. Annabi baya tsoron talauci a gare mu. Annabi bai taba tsoron Allah ya jarrabi al'ummarsa da talauci ba. Me yake tsoratan mana? Wadata. Yana tsoratan mana kada a buɗe mana duniya ne, mu zo muna gasa, an gane, akan neman duniya, a kashe wancan, a ci mutuncin wancan, a raunana wannan, a wulaƙanta wannan, malam a tafi babu Allah, a yi shirka, duk gashi nan ba abin da ba a yi kurin dan me? Dan neman duniya. Da an shimfiɗa muku ita, to abin da zai faru kenan. In ko da kuntata muku, ga dukkan ku talakawa ne, wa zai damu? Wancan ya samu, ni ma he na samu. Wancan ya samu biliyoyin kuɗi, triliyoyin kuɗi, ni ma he na haɗa. To sai ku yi ta gasa. A nan kuma hanyar da za a bi, malam, ba kyau. Imam Bukhari ya fitar daga hadisin Amr bin Auf al-Ansari, ya ce wata rana annabi ya aiki Aba Ubaidah bin al-Jarrahi ya je Bahraini ya karɓo jizyarsu. Ka san kafirai yake dora jizya, in sun yadda ba za su karɓi musulunci ba, a ba su akan kafircinsu, kuma mu muka je muka yaƙe su. An gane, aka ainihin ƙwace garin, to sai a naɗa sarkinmu, su kuma kafiran a ba su addinin su, amma su ringa ba da jizya. Amma ga yanzu inda ake ɗanɗana mana jizya, mu musulmai, mu muminai, an gane, kai ka ce kafirai ne suke shugabantar mu. Aba Ubaida kuwa ya je ya karɓo jizyan nan, ya zo da dukiya mai yawa daga Bahrain malam. Sai mutanen Madina suka ji labarin Abu Ubaida ya zo da dukiya mai yawa, malam, sai aka halarci masallaci da asuba. Ai ma'ana a'a, wanda ma baya zuwa saboda yana nesa a can unguwarsu yake sallah, sai rarrabo ya zo masallacin Annabi dan kai ai bashi, dan arba dukiya a bashi. Aka cika masallacin Annabi. Annabi ya gama sallah, ana gama sallah sai annabi ya kauda fuska kawai, ya yare kamar dukiyar nan bata zo ba. Sai wasu ka rinka zuwa, ya Rasulullahi barka da asuba, ya Rasulullahi barka da asuba. Sai annabi ya yi murmushi kamar yadda ne ɗin nan nima. Sai annabi ya yi murmushi, yayin da ya ga kowa yana sai na Rasulullahi barka da asuba. Sai annabi ya ce, kai, kuna zaton kun ji labari ne ko? Ina zaton kun ji labarin Abu Ubaida ya zo ko da dukiya mai yawa. Suka ce, ya Rasulullahi gaskiya ne wannan. Sai ce, to ku yi bishara, ku yi farin ciki da abin da zai faranta muku. Na rantse da Allah bana tsoron muku talauci, in ji annabi. Ce fa wallahi ma mal faqara akhsha alaikum, wallahi bana tsoratan muku talauci, ina tsoratan muku an tubusada alaikum duniya, a buɗe muku duniya ne kamar yadda aka buɗe wa wanda suka gabace ku, kafirai kenan, Yahudu da Nasara. Duk wanda duk sanda annabi ya ce man qabalakum, Yahudu da Nasara ke nufi. An gane, suka ringa gasa wajen neman ta, kuma haka ku zo ku ringa gasa wajen neman ta. An gane, ku hallaka kamar yadda suka hallaka. Ya ce abin da nake tsoratan mutum ku kenan, amma wannan duniya dukiya ba abin komai bace, yanzu raba muku. Aka rarraba musu. Yan wana, falala ta huɗu ta talauci da talakawa, alfaqaru sabilu tawadu'i. Malan, talauci yana sa kaskantuwa da kankantuwa zuwa ga Allah, yana sa kaskantar da kai. Ita kuma dukiya tana sa jin kai, a kibin Allah, a sabawa Allah. Ya kula Abu Darda'i, ba na ga muku shine shugaban sufaye a cikin sabon annabi. Abu Darda'i yana cewa salasun, abu uku, uhibbuhunna, ina son su, kuma mutane ba sa son su, amma ni ina son abu uku, mutane ba sa son abu uku. Yace ina son talauci, ina son rashin lafiya, malam, ina son mutuwa. Ina nan cikin Hilyatul Awliya'i, wani littafi ne 10 ne, shi ya kawo mana tarihin bayan Allah na gari tun daga kan annabi ya fara.
An gane halaye kawai, an gane irin halayensu da suka yi a rayuwa yake kawowa. Sunansa Hilyatul Auliya'i, 010 ne. Tun daga kan annabi da kuma sahabbai ya biya da tabi'ina, tabi'i tabi'ina da yan zamaninsa. Ya bayyana mana me yake nufi da ya ce yana son abubuwan nan guda uku. Ya ce ina son talauci saboda yana sa min kaskantuwa da kankantuwa zuwa Ubangiji na. Idan ka zama talaka, kana talaka, wallahi mutum ya fi bin Allah. An gane, ya fi bin Allah sau da kafa, ya fi kaskantar da kai ga Allah. Shi yasa nake son talauci, in ji Abu Dardai. Ya ce ina son mutuwa saboda ina begen Ubangiji na, ina kishirwar haɗuwa da shi, ina son gana haɗu da Allah. Shi kuma ba za a haɗu da Allah ba sai an mutu. Ya ce ina son rashin lafiya saboda ita kuma rashin lafiya tana kankarar zunubi. An gane, duk mutumin da ya rashin lafiya, malam, zai tashi fes garau daga ainihin me, daga kurakuransa. Yayin wana falala ta biyar, alfuqara, talakawa, akasaru atba'il anbiya'i, su ne mafi yawan masu bin annabawa ko yau ko gobe. Idan ka ga masu yawan bin Allah, talakawa ne. Ina fatan an gane, talakawa ne su suka fi yawan bin Allah. In ka je ka tadda inda ake wa'azi, ake karatu, talakawa sun fi yawa. Masu kuɗi tsirari ne. Daman a duniya ai talakawa sun fi yawa. Mafi yawan masu kuɗi, malam, a kowane zamani akasari sukan ainihin ja da baya, ba sa bin Allah, ba sa bin annabawan Allah, kamar yadda Allah ya ba mu labari inda anan talakawa suke dacewa da bin Allah. Allah ya ba mu labarin mutanen annabi Nuhu, suka ce qalu anumina laka wattaba'aka al-arzaluna. Kaga kuru-kuru sun faɗa, shugabannin ne, masu kuɗin ne, suka ce ya za mu bi ka alhali talakawa ne matsiyata wanda ba cin yau ba na gobe, ba sutura kirki, su suka bi ka. Ka gani, Allah ya ba mu labari mafi yawa talakawa su suke bin annabawa. A hadisin Abi Sufiyana, dogon hadisi kenan a cikin Kitabul Wahayi, an gane tattaunawa da Abu Sufiyana da shi da Hiraqalu. Yayin da Hiraqal yake tambayar sa, da ya sa shi a gaba yake tambayar sa akan annabi mu, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, yace shin ina tambayar ka ya Abu Sufiyana, wai madaukakan mutane masu kuɗi su suka bi annabin nan naku ne, ko a'a raunanan su ne, talakawan su ne? Kuma ka ambata mun talakawa ne, raunana ne, su za su karɓa addinin Allah. Ka karanta tarihi. Sai ya ce to dama ai hum atba'ur rusuli, su ne masu bin annabawa. To ya ku talakawa, mun dace, mafi yawan masu bin Allah da bin annabawan Allah talakawa ne. Falala ta shida, alfuqara'u wad-du'afa'u, talakawa da raunana, allazina qamu bi haqqin lahi, wanda suka tsaya wajen ba da haƙƙin Allah. Za mu ji sai nan gaba za mu ji talakawan da ake nufi, wanda suke tsayawa tsayin daka, wanda suka siffanta da siffa guda biyu, za mu faɗe su nan gaba. Wanda suka tsaya wajen ba da haƙƙin Allah, malam, su ne fiyayyin bayin Allah. A nan har mala'iku sun fi su daraja. Har mala'iku waɗanda talakan da ya ba Allah, ya tsaya da ba da haƙƙin Allah gangariya, an gane, duk bayan Allah, duk a cikin bayan Allah su ne fiyayyuwa wajen Allah. Malam, na ce ma har mala'iku. Saboda me? Saboda Imam Ahmad ya fitar daga hadisin Huzaifa, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana muna makarantar annabi a wata jana'iza, sai annabi ya ce kuna son ba ku labarin mafi sharrin bayin Allah? Sai ya ce alfazzu almustakbiru, mai kakkaurar ra'ayi, mai kakkausar zuciya, mai girman kai. Wannan su ne shine a cikin mutane wanda ya fi kowa sharri. Ala ukhbirukum, kuna son ba ku labari bi khairi ibadillahi, da mafi alkhairi a wajen Allah a cikin bayi wanda suka fi alkhairi? Sai annabi ya ce ad-da'iful mustada'afu, rarrauna talaka, wanda kuma kowa yake kallon make kallon rauni, yake kallon talaka ne bayi da komai. Zuddin maraini, mai tufafi tsofaffi, kullum a cikin tsofan tufafi yake, la yu'bahu lahu, in ya shige ku kallon sa ba yi. Amma da zai rantse a wajen Ubangiji, da zai wa Allah rantsuwa, sai Allah ya kuɓutar da rantsuwarsa. Da zai ce Allah yau ina son ya ruwa, kai wallahi sai an yi ruwa yau, Allah sai an yi. Sai Allah ya baya, Allah sai ya kuɓutar da rantsuwarsa. Amma fan an gan shi abin rainawa ne. Tufafinsa a'a ba sa sa tufafi mai daraja, an gane, a'a tufafinsa tsofaffi sun fi yawa, ba za a gan shi da kakal kakal ba saboda babu yadda za su ya. Falala ta takwas, annabiyu, annabi sallallahu alaihi wasallama da alil fuqara wal masakini, yayi addu'a ga talakawa da miskinai, wa wa'adahum bil falahi, kuma ya musu alƙawarin da su ne marabauta shiga aljanna. Imam Tirmidhi da Hakim sun fitar daga hadisin Fadalata bin Ubaid al-Ansari, yace ya ji annabi yana cewa duba liman hudiya lil islami wa kana aishuhu kafafa wa qana'a. Annabi ce kai, aljanna tana farin ciki mala Ga wanda Allah ya shiryantar da shi ga addinin musulunci. Da farko Allah ya ma baiwa tukun a ce kai musulmi ne, ba talaka kafiri ba. Duk wannan falalar ba ta talaka kafiri. Da Allah ana ganewa, da farko dai Allah ya ma baiwa ya shiryantar da kai ga shiga addinin musulunci, sannan kuma ya zama a rayuwarka, abincinka, wadatarka, kafafa, an gane ko, abin da zai ishe ka ne yau da gobe, shikenan. Amma babu shaura, an gane, babu shaura wanda za ka iya bayarwa, babu. Kamar yadda Imamu Muslim ya fitar daga hadisin Abdullahi bin Amrin, ya ce annabi ya ce kada aflaha, ga rabautar. Annabi ya ce wanda ya musulunta ya rabauta. Da farko Allah ya ma arzikin musulunci, Allah mun gode ma. Wa ruzika kafafan, sannan Allah ya ma arzikin da zai ishe ka. Wa qanna'ahu Allahu bima atahu, kuma Allah ya sa ma gamsuwa da yarda da abin da Allah ya baka din. To in ka samu wannan arzikin, malam, ka rabauta. Annabi ya ce kai dan aljanna ne, garanti ne, wahayi ne. Annabi ya ce aflaha, na farko musulmi, ya zama musulmi. Na biyu, abin da Allah ya baka yana wadatar da kai daidai gwargwado, an gane, baka shiga kaka na kai ka rasa abin da zaka ci. Duk da an tambayi Abul Shaykh Ibn Hibbana, ya rawaito mana a littafin As-Sawabu daga Sa'idu bin Abdulaziz, ya ce an tambayi Sa'idu ibn Abdulaziz mal kafafu min arziki, wai me ake nufi da kafafu ne a cikin arziki? Sai ya ce ka ce ka ƙoshi, gobe kuma ka wuni da yunwa, babu gobe kuma. Wannan shine arzikin kafafu. Shi Allah ya wa annabi, shi Allah ya wa iyalan annabi. Annabi abin da ya roƙa wa iyalansa kenan, kuma shi ya roƙa wa dukkan bayin Allah na gari. Dan haka ka lallashi zuciyarka, kamalan ka ya haƙuri, ka yi haƙuri da halin da muke ciki. Falala ta tara, alfuqara wal masakin, malan talakawa da miskinai. Yadakhiru Allahu lahum yawm al-qiyama al ajra al kabira wal khayra al amima wal fadl al azima. Malan, kun ga talakawa, kun ga miskinai, Allah yana ajiye musu lada babba ranar alkiyama. Allah ya tanadar musu lada babba, ya tanadar musu alkhairi gamamme, ya tanadar musu falala mai yawa. Malam, a farkon musulunci sabbai sun sha wahala, sun yi fama da yunwa da talauci, sun yi fama da ƙarancin abin hannu. Don haka annabi ya rinka lallasa su. Shine hikiman nima yau da na ɗauko wannan huɗu ba don lallashe kaina da ku, ya ku bayan Allah, yan uwana talakawa. Annabi kwaikwayo ne na annabi. Annabi yana lallasa, ya rinka lallasa talakawa, ya rinka dafa musu da abin da yake da shi, ya rinka sanar da su irin ladan da Allah ya tanadar musu. Shi ne dalilin nima da na ɗauko waɗannan hadisai na tsaro su, na taho da su don in lallashi zuciyarmu da ni da ku, kamar yadda annabi yake lallasa ainihin sahabban annabi talakawa, ya rinka gaya musu irin ladan da Allah ya yi alkawari zai ba su, amma fa sun yi haƙuri. In sun yi haƙuri, wallahi ranar alƙiyama sai sun yi burin ina ma Allah ya jarabe su da talaucin da ya fi jarraba su da shi a da. Sai sun yi wannan burin. In ji Wasilatu bin al-Asqa'i, Wasilatu bin al-Asqa'i, a hadisin Irbadu bin Sariya, daga Irbadu bin Sariya ya ce kana nabiyu, annabi ya kasance ya kharuju ilaina, yana fitowa gare mu, fi suffa, mu ahli suffa. Wani guri ne a cikin masallacin Annabi, wataƙila ya girman masallacin nan, wataƙila ba zai kai masallacin nan ba, na dan manta, dan kwana biyu ban je Saudiya ba, ban je haramin Allah ba. Allah ka kira mu mu je haramin ka, mi ziyara haramin ka da ziyara annabinka. An gane, yana nan ka shigo ta babun nisa'i, in dai kana son ka gan shi, in baka shigo ta babun nisa'i ba za ka gane wajen ba. Kana shigowa hannunka kuwa, in Allah yadda na dama za ka ga rila an kewaye. Har yanzu wajen ba a ainihin shigar da shi cikin masallacin Annabi a ce ba alama ba. Nan ne inda ahlus suffa suke zama, dukkan su talakawa ne mala. Shugaban su Abu Huraira. Wata ran sukan zamo da yawa, wata ran sukan zama kaɗan. Lokacin da annabi tuttura su ya koki kenan, sai a tarar babu ma, sai kawai gari yan tsirari ne kafin su dawo. An gane ko? Kuma wasu bakin ba su ƙara zuwa ba, dan wani ya zo ba shi da inda zai zauna, ba gidan da zai zauna, nan suke kwana. Har yanzu wajen yana wajen. An gane, ka ringa shiga, mun sha shiga dan kai sujjada inda ahlus suffa suka yi sujjada, dan kai sallah inda suka yi sallah. Allah ya saka mutanen Saudiya, sun kewaye wajen, ba a bashi ba kawai babu tarihi. Har yanzu yana nan, amma rila za ta yi girman haka rilar. Ya ce muna zaune a ahlus suffa, daman a bayan gidan annabi ne, bayan ɗakin Sayyida Aisha ne, a cikin masallacinsa ne bayansa. Sai ya zo ya same mu, sai ya zo ya same mu, ya ce da mu lau ta'lamuna maddukhira lakum. Ya ce wallahi da kun san abin da Allah ya tanadar muku na lada, ma hazantum, Wallahi da ba ku yi bakin cikin abin da aka naɗe a gare ku ba ku samu ba, da kun yi, da ba ku yi bakin cikin rashin abin hannu ba, arzikin da Allah ya kwandare muku bai baku ba. Hadisin Fudalat bin Ubaydin ya ce annabi ya kasance idan ya sallah alfujir ko ya sallah wani jikon da mutane, malam, sai kaga mutane suna faɗuwa, ana sallah suna faɗuwa kikikim kikikim, ana faɗuwa malam saboda suma. Malam ya ce saboda hasasa, yunwa, tsananin talauci da yunwa. Wa huma sahabu suffa, kaji ba? In ji Fudalat ya ce su ne sahabu suffa, waɗannan masu zama a wannan gurin. Idan annabi sallallahu alaihi sai hatta ya kula al'arabu, ya ce balaraban ƙauye da ya zo bako sai ya zaci farfadiya ce ta kama su, sai ya zaci waɗannan bayan Allah da ya kaji ana sallah mutum kim ya faɗi, malam tsananin yunwa ce ta sa ya kasa, ya gaji ya faɗi, ya gaji su ma. Balaraban ƙauye ya shigo gari sallah sai ya zaci waɗannan mutumin kamar mahaukaci ne, ko ya rinka zata kamar farfadiya ce ta kama su. Idan annabi ya gama sallah sai ya je ya lallashe su, ya ce lau ta'lamuna ma lakum inda Allah ta'ala la ahbabtum an tazdadu faqatan wa hajatan. Kaji haka yake annabi yake lallasa talakawa, ya ce wallahi da kun san abin da kuke da shi a wajen Allah na lada da falala mai yawa, wallahi da kun so a gidan duniya kun ƙara shiga cikin talauci da fatara da kakana kai, wallahi da kun so. Falala ta 10, alfuqara yuhsharuna yawmal qiyama wa lahum nurun ka nuri shamsi. Kaga talakawa, yan uwana, kun ga talakawa rana alkiyama za su tashi da wani haske kamar hasken rana. Imam Ahmad ya fitar da Dabarani daga hadisin Abdullahi bin Amrin, ya ce wata rana ina wajen annabi malam, wata rana da safe sai rana ta fito, sai annabi ya ce ya ti qaumun yawmal qiyama, wasu mutane za su zo rana alkiyama haskensu kamar rana, kamar ranan nan. Sai annabi ya nuna ya ce haskensu kamar hasken ranan nan. Sai da na Abubakar ya ce ya Rasulullahi mu ne? Annabi ya ce ala ba ku ba ne, amma fa kuma mutanen kirki ne, kuna da dimbin alheri a wajen Allah, dan kar ka ce kamar gwale shi akai. Sai annabi a take a nan ma ya ce ala, amma walakum khairun kathirun, kuma ba kuna da alkhairi mai yawa, walakinnahum alfuqara'ul muhajiruna. Waɗannan masu hasken kamar hasken rana rana alkiyama talakawan muhajirai ne, su ne wanda za a tashe su daga sassa na duniya, na duniya su za a tasa. Sai annabi ya ce duba lil ghuraba'i, duba lil ghuraba'i, madalla aljanna tana farin ciki ga baki, madalla aljanna tana farin ciki ga baki. Sai annabi ya ce su ne mutane na gari, su ne wannan bakin, an gane, amma yan kaɗan ne a kuma cikin mutane mutanen banza, an gane, a lokacin mutanen banza sun fi yawa, su kuma su ne mutane na gari yan kaɗan, an gane, masu saba musu sun fi masu biyayya gare su. Waɗannan su ne gurabawa. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa afina warzuqna fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Falala ta 11 ku ‘yan uwana talakawa. Hum awwalu alfuqara'u hum awwalu man yarida hawdan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kun ji ya bayin Allah, talakawa su ne farkon da su fara zuwa tafkin annabi su sha ruwan kausara su shige aljanna. Gashi Imam Dabarani a cikin Kabir hadisin Saubana ya ce annabi ya ce inna haudi, tafkina yana da girma, sai ya kwatanta musu da abin da za su gane kamar tsayin tafiyar Adano da Amman. Daga Adano a cikin ƙasar Yaman take, ka tafi Amman a cikin Bahrain take. Kamar in ce ma daga nan zuwa Lagos, a duk wanda ya taɓa zuwa Lagos ya san da nisa. A ce tafkin annabi kenan yana da girma, ba za ya rububi ba, ba za ya rigima ba mala. A ce dai katon tafki na ruwa daga nan zai kai Lagos a yawa girmansa, misali ne ma dan ka gane, daga Kaduna zuwa Lagos, daga Kano zuwa Lagos misali. Annabi ya ce yawan kofunansa kamar ainihin yawan taurari, ba a turureniya. Yanzu ka je Saudiya, Zamzam in zaka sha ba a turureniyan abin da za a sha. Kaga ka gano ballantana a lahira kofi kawai yawansu. Annabi ya ce yawan taurari, kowa in ya sha wannan kofin ba wanda zai kara sha da shi. Ka je Saudiya, Zamzam gashi nan, idan ka sha kana gama sha wannan kofin zaka ajiye shi, ba wanda zai kara sha. Ga wani nan a nan wajen yana kulawa, idan ya kare wannan kofunan zai zuba. Ban taba ganin kofi ya kare ba, ban taba ganin ana rububi a wajen kofi ba. Ka ji abin da Allah haka a tafkin annabi ba za a yi rububi wajen ɗaukar kofi ba. Ruwansa Ruwan da za a sha na tafkin Annabi, Annabi ya ce ya fi ainihin wato suno, irin kankarar nan da take sauka farakal, ya fi tafari. Daɗinsa da garɗinsa ya fi zuma. Annabi ya ce mafi yawan wanda za su zo su fara zuwa su gangaro su fara sha, fuqara'ul muhajiri na talakawa ne, in ji Annabi. Ya ce talakawa ne. Sai muka ce, ya annabin Allah, siffahum lana, siffata mana waɗannan talakawa. Sai ya ce sha'usur ru'usi. An gane, za su daɗe kansu kafin su shafa man mai. Suna daɗewa ba su samu kuɗin da za su shafa wa kansu mai ba. Kasan Laraba suna da gashi da yawa. An gane da kyau. To mu ma yanzu me yasa ba mu barin gashin? Wanda ka je ka dan aske, saboda baka da kuɗin da zaka shafa mai, ka ringa gyara shi. Dunusu thiyabi, za ga tufafinsu dukun dukun, ba sa sa tufafi masu daraja. Tufafinsu malam mafi, an gane, takaitattu ne. Allazina la yankihuna almutanaimati, kaji fa, ba sa auren 'ya'yan masu kuɗi, ba sa auren mata masu ni'ima. Wa zai ba su? Sai dai ka je ka ga an ba su 'yar talakawa karbashin shiya tsomararriya wacce ba ni'ima. In ka ga an ba da lafiyayyen yarinya, an gane, lafiyayya mai ni'ima, 'yar gidan masu kuɗi ce da take cin kaji. Su ba sa auren su. Duk matan da za su aura za ga 'ya'yan talakawa ne, don su ma talakawa ne, wa zai ba su? Ba a buɗe musu ƙofa in sun je sun gwangwasa, ya ce waye? Da an ce wane ne, ka rabu da shi. Ka je gidan masu kuɗi ka ce ka gana karɓar talakawa. Su ne waɗanda yutsauna ma alaihim, suna ba da abin da yake kansu. Duk wani haƙƙin Allah suna bayarwa, sai dai a hana su suna su haƙƙin. Sai dai kaga shugabanni suna zaluntar su, suna cutar su. Ka duba ka gani yanzu, duk inda ga an je an yi titi lafiyayye, an kai ainihin satellite, malam, layin masu kuɗi ne. An gane, layin talakawa yana nan, titunan talakawa suna nan, amma ba wanda ya fi talakawa biyayya ga shugabanni, ba wanda ya fi su yi wa a ainihin shugabanni addu'a, duk talakawa ne. A don haka Umar ɗan Abdulaziz, ɗaya daga cikin manya-manyan khulafa'ur rashidina, dan an riskar da shi, shine na biyar, ya ce da ya ji wannan hadisi sai ya ce, wayyo, ni na auri mace mata masu ni'ima, ni an buɗe mun ƙofofi saboda ɗan saraki ne. Abdulaziz babansa ya yi sarki, shi ma sai sa ya gadar ya yi sarauta. Kuma gashi na auri Fadimatu binta Abdulmalik, yan uwanta da suka yi sarakuna 12 ne. Fadimatu, ni kuma Allah ya aure kaga kuwa ƙarshen ni'ima kenan. Ita bata san talauci ba wannan yarinyar, wannan baiwa Allah, sunanta Fadimatu yar Abdulmalik, babanta yayi sarki, yayyanta duk sun yi sarauta, bata san talauci ba. Na auri mace mai ni'ima kenan. Dan haka daga yau, in ji fa Umar dan Abdulaziz, ya ce na daina wanke kaina sai na ji yayi tukun dauda. Ni ma dan in kwatanta sai na ji yayi dauda, ya fara yi min kaikayi, sannan zan je in wanke. Daga yau na daina wanke tufafi na sai na ga yayi baki. Da Allah ka tana kaga shugabannin ma yau, an gane, in ya sa riga baya karasawa, sai dai a bada ita. 360 ake musu. Ya ce a'a, idan na sa ta na ga ta yi dauda. Ka san ana sawa wuni guda ba zai ƙara sawa ba, ba talaka ba ne. Ka bari ka sa kwana 2 mana, ka sa kwana 3 mana. Na 12, ya ku talakawa yan uwana, wanda zai fara tsallake saraɗi talakawa ne, talakawa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Imamu Muslim ya fitar da hadisi, ya ce wani Bayahudiya ya tambayi Annabi, ya ce faman awwalun nasi ijazatan, daga cikin mutane waye farko wanda zai tsallake siradi? Annabi ya ce talakawa ne. Na 13, talakawa da miskinai da raunana su ne farkon, su ne gidan 'yan aljanna. Ma'ana su suka fi yawa a gidan aljanna, su suka fi yawa a gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Imam Muslim ya fitar daga hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da wuta da aljanna sun yi rigima. Wuta ta ce jabberai masu girman kai, an gane, marasa biyayya ga Allah suna cikina, su ne wanda za su shiga cikina. Aljanna ta ce ni kuma raunana da talakawa su ne wanda za su shiga gidana, su ne wanda za su shiga ainihin cikina. Sai Allah ya hukunci gare su, ya ce ke aljanna rahama ta ce, ina tausayawa wanda na ga dama da ke, ke kuma wuta azaba ta ce, ina azabtar da wanda na ga dama da ke, kuma kowane ɗaya daga cikin koyi na cika shi, sai na cika ki ke wuta da kafirai da jabberai, ke aljanna yana cika ki da talakawa. Falala ta 14, talakawa su ne farko wanda za su fara shiga aljanna, su ne farko wanda za su fara shiga aljanna. Hadisin Abdullahi dan Amr ya ce a Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tajtami'una yawmal qiyama, za a tara ku ranar alkiyama. Sai a ce aina fuqara wa hadhihi al-umma, ina talakawan wannan al'umma, ina talakawan wannan al'umma? Fa yuqalu lahum, sai su ce gamu. Sai a ce me wani irin aiki kuka yi?
Ya ce fa yaquluna, ya ce rabbana ibtulina fasabarna. Allah, mu ka jarrabe mu da masifu kala kala kuma mun yi haƙuri. Jama'a, kun ji sharadi na ɗaya kenan. Wa wallaita al'umura was sultana gairana, kuma ka ba da al'amari na kuɗi da shugabanci ga waɗansu mu ba mu ba. Sai Allah ya ce sadaqatun, kun yi gaskiya. To mu zamo ya bayin Allah, mu zamo talakawan da ranar alkiyama Allah zai ce mun yi gaskiya, saboda ta ya jarrabe ka da talauci kuma ka yi haƙuri. Sai Allah ya ce ku shiga aljanna qabalan nasi, sai su shiga aljanna kafin mutane. Anan sai a bar waɗanda su za a yi wa tsananin hisabi. An gane, ala zawil amwali was sultani, su ne masu kuɗi da me, su ne masu kuɗi da ainihin wato shugabanni da sarakuna. Allah ka datar da mu. Falala ta 10, falala ta 15 ta talakawa da talauci. Malam, darajar talakawa tana ƙololuwa, darajar talakawa cikakkiya ce a gidan aljanna, ba a tauye musu. Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ji Ibn Umar, yake cewa annabi ya ce la yusibu abdun min ad-dunya shay'an illa naqasa min darajatihi inda Allah wa in kana alaihi karima. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ya ce annabi ya ce babu wani mutum da zai samu wani abun duniya duk kankantarsa kuwa a gidan duniya, wallahi darajarsa ta ragu a lahira. Allah sai darajarsa a gidan aljanna ta ragu, ko da kuwa yana shi babban mutum ne a wajen Allah, duk kimarsa duk darajarsa. Jama'a, Abdurrahman bin Auf yana daga cikin wanda aka yi bishara da aljanna, amma sai bayan shekara 500 zai shiga aljanna. Kaga wa in kana kariman ya tabbata, gashi da karamcin, gashi da ɗaukakar, gashi dukiyar halali ya nema, ya ciyar da halali, ya bayar da halali, ya mutu ya bar halali, ba wanda ya tara ainihin gamje gamje ba, ba wanda ya tara haramun ba. Amma annabi ya ce sai bayan shekara 500 zai shiga aljanna. Falala ta 16, talakawa su za su fara shiga aljanna kafin masu kuɗi. Shine inda annabi yake cewa hadisin Abdullahi dan Amru a cikin Sahihu Muslim ne ya fitar da shi, yake cewa inna fuqara ummati, haka talakawan al'ummata za su riga masu kuɗi shiga aljanna da shekara 40, da shekara 40, a wata ruwayar da shekara 500, wata ruwayar da shekara dubu ɗari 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 bakwai. Malamai suka ce nan ya danganta da imanin talaka ne. Wannan tafawutin ana samun sa ne dangane da me? Dangane da wani talakan ya fi wani talakan tsoron Allah, wani talakan ya fi wani talakan shan wahala, wani kafin shekara 500, wani bayan shekara 70, wani bayan ainihin kwana 40, shekara 40 zai shiga aljanna. Falala ta ƙarshe ta 17, talakawa da raunana su ne mafi yawan 'yan gidan aljanna. Haka annabi ya ce. Annabi ya ce na tsaya a ƙofar gidan aljanna sai na ga mafi yawa, ka san Isra'i ya shiga aljanna, an nuna ma aljanna. Ya ce sai na ga kafin ma a shiga aka nuna ma bidiyon yadda abin da zai faru. Ya ce na ga mafi yawan masu shiga ta talakawa ne, sai na ga masu kuɗi suna can a tsare, yan wuta ko tun an girki an tafi su wuta, tuni yan wuta sun tafi wuta. An gane, masu kuɗi muminai kenan ake nufi, suna can suna tsare a nemi musu hisabi. Yan aljanna ko tuni suna tafi, suna can aljanna. Sai na ga mafi yawan yan wuta mata ne, dama sun fi yawa a duniya ai. An gane, to kuma suna da yawan saban Allah, suna da yawan mutunci kamar yadda annabi ya faɗa. Jama'a, ta gaice a dunkule wannan falala in ji malamai, wannan falala da aka keɓance ta ga talakawa da me da kuma ainihin talauci, to fa lallai tana samuwa ne in an samu sababi guda biyu wanda kulle yawmin alazamce suke, lallai sai an same su. Na farko, talauci da nagarta, ba talauci ba nagarta ba, talauci da musulunci, bayan musuluncin talauci da biyayya ga Allah, dole ne wannan. A laisa bi sababil faqr zatihi, ba wai kurin sababin talaucin zaka shiga aljanna ba ko mutum ya samu falala. Dan magana ga cewa mu talakawa ne ba matsala. A talauci kawai baya hana mutum shiga wutar jahannama, baya hana mutum azabar Ubangiji. An gane, talaka mai saban Allah, an gane, ba zai taba samun wannan falalar ba, ballantana ma ya iya shiga aljanna. Na biyu, siffa ta biyu, kada kai burin talauci. Lallai ne wannan. Idan Allah ya ma lafiya, ya tsare ka daga talauci, kai daga cikin masu kuɗi ya ma, ya suturta kamala. A'a, baka cikin talakawa, baka cikin ainihin wato talauci, masu kuɗi Allah ya yi ka. An gane, to kada dan yanzu ka ji mun faɗi falalar talakawa da talauci, mutum ya ce zai burin ina ma ya zama, an gane ko mai kuɗi ya ce ina ma ya zama talaka dan ya sami irin wannan falala, ya dace da irin wannan daraja. Malamai suka ce la, Ya ce falalan nan ta talauci da falalan nan ta talakawa da aka kawo, ana magana ne ga waɗanda Allah haka Allah ya jarrabe su. Ana magana ne yanzu, ana magana ne da talakawa, ba ana magana ne da wanda ba talaka ba. Daman a haka Allah ya kaddara mata talaucin, an gane? To sai a yi ƙoƙari a ainihin me a zaburar da shi akan ya talauci, ya nemi lada na dalilin da sababin da yake ciki na wannan talauci. Wannan shine hikimar yin wannan huɗu ba, jama'a. Ana ganewa? Wa ya'lamu, idan kuka san cewa wannan talauci bi taqdirillahi lahum, Allah ne ya kaddara, to kuma ka ji wannan falalan, malam, ka daina hawan jini ko ka daina damuwa ko ka daina bakin ciki, saboda Ubangiji ka ji irin ladan da Allah ya tanada babba da ni'ima mai yawa. Sai ka me? Sai ka ringa godewa Allah kenan akan halin da ya kasance. Kada ka ringa fushi kenan. Duk mutumin da yake fushi akan halin da yake ciki na talauci ba zai samu wannan falalan ba. Wannan shine hikima. Annabi ne yake lallasar mutane da wannan, sai yasa malamai suka tattare mana ma hadisan. Dan haka kada mutum, an gane, mai kuɗi ya ce bari in burin in zama talaka don in samu wannan falalar. A'a, ba a wannan burin, domin zai iya yiwuwa, in ji malamai, Allah ya jarrabe shi ya zama talakan kuma ya kasa haƙuri. In ya kasa haƙuri kuma zai samu falalan nan ba. Zai iya yiwuwa Allah ya jarrabe shi da talaucin, an gane, kuma ya zamanto ya kasa juriya da daurewa a kansa wataƙila, in ji malamai. Sai yasa kuka ji annabi yana neman tsari da a hadisin da ya zo da Imamu Abu Dawud ya fitar da shi daga Abi Huraira, annabi yana cewa: "Allahumma inni a'udhu bika min al-faqri wal qillati wal dhillati wa a'udhu bika min an azlima aw uzlama." Dan wani zai ce, me yasa annabi ya nemi tsari da talauci? Yau malam zaka zo kai ta gaya mana falalar talauci. A annabi ya nemi tsari da wannan ainihin talaucin ne, talaucin da zai bayu akan kai fushi idan Allah ya jarrabe ka da shi. To ana neman tsari da wannan talaucin, talaucin da zai bayu, ina fata an gane, ka kasa juriya, ka kasa haƙuri, ka je kana zubar da mutuncinka da kimaka kana bara. Ka zama mai juriya da haƙuri. Shine dalilin da annabi yake neman tsari da talauci. To dan haka kuwa ba a burin talauci in Allah bai jarabe ka da shi ba. Idan Allah ya jarabe ka da shi, sai ka jure, sai ka yi haƙuri, ka ce: "Allah, kakka jarabe ni da talaucin da zan kasa jurewa. Allah, kakka jarabe ni da talaucin da zan kasa jurewa, in yi fushi, in kasa biyayya ga Allah, in je ina bara." Kamar me? Malamai suka ce daidai yake da kamar mutum idan ba shi da lafiya. To za mu faɗi hadisai na lallasa zuciyarsa da hadisai na falalar rashin lafiya. To kuma don haka sai mutum ya ce bari in burin in zama mara lafiya? Ya ce ba a yi. Jama'a, ana ganewa? Ba a yi. Ana faɗar hadisan falalar rashin lafiya ne, ina fata an gane, ba dan lafiyayye ya rinka burin ina ma in zama mara lafiya. A'a, idan Allah ya baka lafiya, kai burin Allah ƙara min lafiya, Allah ka hore min yadda zan biyayya gare ka. Amma in ka ji ana faɗa falalar, an gane, rashin lafiya, wanda yake cikin rashin lafiyar ake gaya wa dan me? Dan a lallashi zuciyarsa, ya rinka nishaɗi, an gane, ya rinka farin ciki, kada ya rinka fushi da abin da Allah ya kaddara man na ainihin rashin lafiya. To haka waɗannan falala guda 17 da aka faɗa akan talauci da talakawa, ana faɗa ne ga mu talakawa da muke cikin talaucin, mu daure mu yi haƙuri. Amma ba kai da baka ciki ba ka ce bari in gayyato shi. A'a, kaka gayyato shi. In Allah ya gayyace ka ne ya saka ka ciki, to ka ce falillahi alhamdu. Annabi ne ya zaɓi talauci, dan annabi ba a ce mata talaka, amma kuma ya zaɓi talauci. Sai yasa aka ce idan an wurge ka da talauci, aka ce ga kanan talaka, kar ka ce annabi ma talaka ne, sai an yanka ka. Dan kai ka wurga shi ne a matsayin aibi gare ka. Kai da aka ce ma ga kanan talaka, sai ka ce to menene, ai annabi ma talaka ne. A nan wajen suka ce a ladabtar da kai, saboda kai ai an jefe ka da shi a matsayin aibi a gare ka, kai ma ka wurga shi ga annabi. Amma idan labari ake bayarwa na cewa a'a, annabi talaka ne, eh, annabi ya zaɓi talauci. Yasa ma mafi yawan malamai ba sa cewa annabi talaka ne, ya dace ya zaɓi talauci. Dan an zo an ce za a saukan ma, za a baka arzikin da ka fi kowa arziki a duniya, ya ce a abin da a talaka, yau in ci gobe babu. To jama'a, kun ji? To shine halin da muke ciki, mu yi haƙuri. Shugaban mu sayyidina Rasulullahi a irin halin da yake ciki kenan har ya rasu. Mafi yawan bayin Allah masu daraja da kima a wajen Allah, irin wannan ɗabi'ar Allah ya jarrabe su da ita suka rasu. Allah ka yafe mana, Allah ya gafarta mana. Wannan shine ƙarshen huɗu ba. Allah ka datar da mu, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka jibanci lamarinmu, Allah ka jibanci lamarinmu, Allah ka sauka mana da ainihin alkhairi, Allah ka sauka mana da mana mai albarka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Allahumma basud alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika, innaka antal barur rahim. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Qumu ila salati yarhamukumullah.